To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa cikin shirin Afirka Gari Ya Waye, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa da ke nan babban birnin tarayyar Najeriya, Abuja, inda kafin mu tafi wato mu shakata mu kuma kalli wato tarihi, mun karanto muku wasu labarai ne na safiyar yau inda muka ɗan tattauna akan labaran. Yanzu kuwa mun karɓi wato bakoncin bakonmu na yau, Abdulfatah, barkanmu da dawowa.
To barkamu da dawowa masu kallon mu da cikin shirin Afirka Gari Ya Waye. Kamar yadda muka gaya muku, idan muka dawo insha Allah rabbi za mu kasance tare da bakonmu. To bakon namu ya samu shigowa. Ranka daɗe, muna yi maka barka da shigowa.
Yalla bai, barka dai.
Tare da fata an waye gari cikin koshin lafiya.
Barka dai. Hajja.
Fata an iso lafiya.
Lafiya kalau.
To alhamdulillahi, a cikin shirin namu kamar yadda muka tattauna cewa za mu faɗi cewa menene wasu muhimman, za mu duba wasu muhimman batutuwa ne da suka faru a wannan ƙasa Najeriya a cikin wannan mako daga ranar Litinin zuwa yau. Idan ka dubi wasu abubuwa sun faru da yawa, kama daga tafiya yajin aikin ita ƙungiyar malaman jami'o'i ta ASUU, tare da kuma batun maganan soke batun maganan professorship din da aka ba shi Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami, sai kuma batun maganan ƙarancin mai da kuma shigowa da gurɓataccensa. To da dai batun maganan nan na shi kuma Abba Kyari, da tsohon dakataccen ɗan sanda ɗin nan. To idan bari mu fara da batun maganan shi Abba Kyari ɗin. Sau da dama za ga 'yan Najeriya ba za mu iya cewa yanzu idan sun yadda da kai kenan, yana nufin cewar yadda da shugaban kasa da Muhammadu Buhari da suka yi misali a lokacin wato shekara ta 2015, tun farko da ake ta tahowa da shi shugaban kasa, shekara ta 2020 da shekara ta 2003, shekara ta 2007, shekara ta 2011, shekara ta 2015, har zuwa 19 da kuma tazarcin da ya yi. Misali idan ka ɗauka, za ga mutane da yawa an ɗauki cewar ana kyauta zaton cewar shugaban kasa za a samu abu kaza, za a samu jin daɗi, za a samu walwala, za a samu ababe da yawa. Sai kuma aka zo aka samu akasin haka. Sannan akwai ministoci da dama waɗanda wasu kan ma ba su ma ba a gama wa'adin mulkin da su ba, a zangon farko ba a gama da su ba. Haka yanzu da ake a zango na biyu akwai wanda kuma ha yanzu dai ba a gama da su ba. To idan ka dubi irin waɗannan irin ma'ana yadda mutane suka ɗauki wato suka yi imani da abu, sannan kuma su ga wato akasin abin da suke tsammani daga wajen mutum, kama daga har zuwa kan shi Abba Kyari da su irin Ibrahim Magu da irin su Hadiza Bala Usman ta NPA da ga su nan da yawa.
imani da abu,
Idan na fara da safa maka a cikin gwamnatin da aka samu irin waɗannan ababe din suna da yawa. Ya kake kallon waɗannan ababe din, musamman ma yanda 'yan Najeriya suka yi imani, suka ba da kacokan imanin su akan abu, sai kuma su ga wato akasin haka?
Wato wannan abu shi ke wato saccin ma mutane gwiwa, yake yana sa mutane su kasance ba su da ƙarfin gwiwa akan mutum wanda musamman wanda ake ganin cewa yana da gaskiya, ana kyautata mishi zato. Saboda kamar yadda ka yi shimfiɗa na tun daga kan zaɓen shugaban ƙasa Muhammadu Buhari har zuwa kan wato waɗansu ma'aikata da ake da su. Idan muka ɗauki Abba Kyari a kan kansa, Abba Kyari musamman mu dai a yankinmu nan na arewa ya samu shaida sosai da sosai ganin cewa yana ƙoƙarin yaƙi da 'yan ta'adda da miyagu, musamman waɗanda suke 'yan bindiga, da kuma idan muka koma kudancin Najeriya yaƙi da yake a kan 'yan IPOB da ECN da makamantansu, wanda a lokacin da jama'a sun nuna cewa sun ɗauki imani sun bai wa shi Abba Kyari, sai kwatsam kuma ga wannan abu da ya faru da shi, wanda za a iya cewa abu ne na la haula wala quwwata, ko kuma abu ne wanda ba a zata ba, na ganin cewa ba a zaci cewa mutum kamar Abba Kyari da ake kyautata mishi zaton wato yaƙi da ta'addanci da kuma ƙoƙarin kamanta gaskiya, a ce kuma yana wannan abun.
da miyagu,
Sai gaba ɗaya jama'a hankalinsu ya juya, ya gan cewa to su a yanzu muna wani yanayi ne da babu wani sauran wani mai gaskiya ko koya ne. Irin waɗannan abubuwan shi ke sa mutane su kasance suna cire wato suna cire kamar zan iya cewa hope kenan a kan mutane. Duk wanda ya zo ake tunanin cewa wane mai gaskiya ne, mutane sai su dinga cewa kai, wane faɗin nan fa kila akwai matsalolin, kila ba mai gaskiya bane, kila yana sun fahimce shi da banne. Idan muka ɗauki Abba Kyari kamar yadda shimfiɗa ya zo, shi Abba Kyari mutum ne wanda za a iya cewa duk wanda yake hulɗa da social media, wato da aikin da yi yana ƙoƙarin ya fallasa ma duniya cewa gashi ya yi abu kaza. Kuma Allah na iya jarabtar mutum da kowane hali, shi yasa ake son ka yi abu don Allah kawai. Na taɓa yin wani rubutu akan Abba Kyari wanda ni na ga cewa kamar abin da yake bai dace ba, Ya dinga updating cewa gashi ya je sun kashe mutane kaza, suna daji kaza, suna kaza. Wanda a wancan lokacin, saboda Abba Kyari yana da farin jini musamman a yankinmu na arewa, wanda rubutun da na yi da Hausa ne, mutanenmu na arewa sai zagi suke, sai suka suke, suna cewa mutum yana iya bakin ƙoƙarin shi. Lokacin sai nuna cewa ya kamata ya dinga a matsayin shi na jami'in tsaro, akwai abubuwan da ake buƙatar Ya dinga suturtawa, saboda zai iya samun jarabawa.
Ya dinga suturce.
Kamar a lokacin, a wancan lokacin na yi wannan rubutun ne tun wajen 2019, 2018 to 19, wancan lokacin ne wannan rubutu na ce ya dinga suturcewa saboda Allah zai iya jarabta shi da wasu abubuwa, saboda kila a lokacin akwai waɗanda su yaƙi da ake da 'yan ta'adda ba san shi suke yi ba.
Kwarai da gaske.
Za su bi ta kowane hanya su ga cewa sun an kama ka da laifin. Mu ɗauki misali yanzu, ko a cikin abokanka ne, a cikin sa'o'inka, ka nuna cewa kai ustazi ne, ka nuna cewa kai mutum ne na gari, to za ka ga cewa abokan nan naka suna nan suna lallaɓawa, suna bi ta bayan ka, su ga cewa ya za a yi su ga sun kama ka da wani laifi da ka aikata.
Ba shakka.
Wannan laifin da ka aikata shine za su dinga ba da wato hujjan cewa ga ma wannan kai kaza, wai au har da malamai ba, har da kaza.
Za su yi amfani da shi a kanka.
To, za su amfani da wannan dama a dinga yaɗa ka.
Kana cewa kai ustaz ne kaza da kaza.
Kai ustaz ne ko kaza. To yana da kyau kowane irin aiki mutum yake yi, ka dinga ƙoƙarin kana tsaya tsaka tsaki, kana tsarkake niyyanka, saboda ita rayuwar nan da kake ganin ta cike take da jarabawa. Mun ga jarabawoyi daban-daban.
Da wannan misali da ka bayar kenan, a iya cewa kenan bita da kulli ake wa shi Abba Kyari?
Eh, akwai yiwuwan cewa kila ana mishi bita da kulli ne a yanda ya zo mana mu a nan a zahirance. Kila za ta yi ana mishi bita da kulli ne a ga cewa an ga bayansa.
Eh, to hakan ya zo daidai da wani labari da na ci karo da shi, inda shi wato Abba Kyari ya ce wasu ne ke neman su ga bayan shi. Wato mataimakin kwamishinan 'yan sanda da aka dakatar, Abba Kyari, ya yi ikirarin cewa haramtacciyar ƙungiyar IPOB da ECN suke da hannu wajen jefa shi cikin wannan wato hali. Kamar yadda rahoton manema labarai ya zo cewa wato Kyari ya ce sun fito da dukkan karfinsu domin ganin bayansa saboda matsa musu lamba da ya yi wato a kudu maso gabas.
Eh, to kaga magana ta fito, kin ga magana ta fito
Wannan maganan shi ne da kansa Abba Kyari.
Abba Kyari ya magantu.
To amma idan ba kira mai zai ci gawayi? Tambayan da ya kamata a yi kenan, idan ba kira mai zai ci gawayi? Idan duk yadda aka kai da yin maka sharri, idan baka da wani ɗabi'a da yake daidai da wani abu, ba za a iya maka Duk inda mai sharri ya so ya sharri ko ya buga nan, ba zai kama ka ba.
Wannan abin ba za a iya maka ba. Ai sai ya samu hujja.
Ta yi kila mu ɗauka cewa ta abin da ya bayyana mana mu a bidiyo, ta yi kila shi Abba Kyari yana hudda, yana wannan sana'an ta safaran hodin iblis, tunda har an kama shi da bidiyo. To da yake wannan hudan, su kuma suka amfani da mun bari su fallasa mutane wannan mutumin da yake yaƙi da 'yan ta'addan nan, shi ma ga aikin da yake
Ga wani aibunsa.
Ga aibunsa. To idan dai har mutum za ka yaƙi da rashin gaskiya, ya kamata tashin farko ka kasance kai mai gaskiya ne. Da halin da ake ciki ka kasance kana da gaskiya, kana ƙoƙarin kwatanta gaskiya. Duk inda mai shari ya so ya ga bayanka, ba zai iya ganin bayanka ba.
To amma Nasir, a gurguje, idan ka kalli yanayin abin da ya faru da Abba Kyari, kusan ana kallon mutanen arewacin Najeriya tamkar wato babu wani mutum mai faɗa da zai fito ya faɗa a ji, ma'ana a saurare shi. Yanzu idan aka ce yau mun ga abin da ya faru da wato Sunday Igboho lokacin da yake ta abubuwa a nan Najeriya, inda har ya tafi ya gudu a can ƙasar Benin, aka je aka kuma kama shi. Mun ga yadda yanayin dattawa, mutane waɗanda suke mutanensu suke fitowa kullum, har ma mun ga tsohon shugaban ƙasa ya je shi wannan ƙasa din saboda a fito da shi. Mun ga hayo hagoyi magana da ake. Sannan idan ka ɗauki Nnamdi Kanu da yake tsare a yanzu, mun ga ababen da ya zo a Najeriya da irin yadda ya yi na cewar lori sai an raba Najeriya, sun kafa ƙasar su ta Biafra, wanda mun ga wasu dattawa daga yankin kudancin nan sun zo su har fadar shugaban ƙasa suna neman alfarman shugaban ƙasa na cewar a saki Nnamdi Kanu. Me yasa an arewacin Najeriya a lokacin da abu yake faruwa da ɗan arewa, me yasa idan yanzu misali wannan abu na da ya faru na batun ana tumar shi Abba Kyari, kama daga matsalar shi Hushpuppi da aka ce yana da akwai zargin da hannun shi wajen shi Hushpuppi ɗin, sannan kuma da batun maganar hodar Iblis, ba za a iya zama ba da shi Abba Kyarin a ji tukun menene wasu ababen? Babu mai tsaya wa ɗan arewacin Najeriya, shikenan sai dai a yi ta mutumin nan ga irin ayyukan da yake ta yi.
To wato ban tare numfashinka ba. Shi dan arewa, musamman dan arewa wanda mafi yawan musulmai ne, muna ƙoƙarin kwatanta adalci. Shi dan arewa duk halin da ake ciki, idan nashi ya laifi yana faɗa.
Baya kauce in ba kwana-kwanan nan ba wanda da aka samu musamman shugaba Muhammadu Buhari, a yi haƙuri da abubuwan da zan ce, in ba shi ba shine wanda ya kasance da farko farko ba a ganin laifinsa. Yanzu ma mutane sun gane mu da duk halin da ake ciki suna ƙoƙarin kwatanta adalci. Idan nasu yayi sukan faɗa. Ba ina goyon bayan wato ba dattawan mu na arewa su shiga cikin maganar Abba Kyari ne wai su kare shi ba. Idan dai an tabbatar da yayi laifi, babban abin da ya kamata ya yi mishi shine a hukunta shi. Shine adalci. In aka hukunta shi, an yi adalci a cikin wannan lamari. Kuma dan arewa yana ƙoƙarin kwatanta wannan adalcin. Ba wai yanzu kamar Igboho da ka faɗa da kuma Nnamdi Kanu, dukkansu sun yi abubuwan da suka yi kamar ta'addanci suka yi.
Karara.
Sun ya tabbata, amma saboda san rai na mutanensu su fito suna kare su, wanda san rai ne zai wahala ka ga dan arewa wanda yake yana aikata irin wannan abun, wani dan arewa ya zo ya goyi bayan shi. Ba zai ba munafinci ba ne, adalci suke ƙoƙarin kwatanta. Ba kuma na goyon bayan dan arewa ya zo ya dinga goyon bayan wani dan ta'adda. Duk halin da ake ci, inda an tabba a bar doka ta yi aiki.
Doka ta yi aiki har
zargi ake duk da an ga bidiyo, sai kotu ne take da daman ayyana cewa wane ya aikata laifi. Idan kotu ta tabbatar Hujjoji za ta ba da.
bisa wasu hujjoji nata.
Ita ma ba kai tsaye ce ya aikata, duk da bidiyon da aka gani, kowa ya gani, duk da bidiyon da aka gani, amma sai ta yi bincike, ta tabbatar da laifin, sannan ta ayyana cewa ya laifin, sai a mishi hukunci. A kyala kotu ta gama aikin ta, in ta tabbatar cewa ya laifi, a hukunta shi. Duk da cewa wato ita hukumar NDLEA ta fito ƙara ta nuna ta wanke jami'an ta cewa ba su da laifi akan wannan abun, kuma wannan abun ina ganin cewa kaman kuskure ne shi ma. Tunda ai wato ƙarfe ɗaya baya amo. Dole shi Abba Kyari ya sama goyon bayan waɗansu ne daga cikin ma'aikatan har ya je ya nemi a bashi wannan hodar iblis ɗin ya biya.
To amma idan ka dubi cikin bidiyo din, sannan kuma da irin rubutun da aka yi da kuma abin da shi bincike da yanayin yadda shi wato Marwa ya je shi ya kai ziyaran bazata hukumar yan wato can headquarter 'yan sanda, ya je shi kuma tattauna tare da shi wato shugaban 'yan sanda na ƙasa. To idan muka ga wannan sakamakon tattaunawa din da ya magana cewar a cikin shi Abba Kyari ne ya kira wani daga cikin hukumar, daga cikin jami'an hukumar ita NDLEA masu hana sha da fatocin miyagun ƙwayoyi, na cewar ga abin da yake so, yana so idan an kawo wannan hodar iblis a raba ta, ga abin da yake so da dai makamantansu, wanda shi kuma jami'in ya koma ya gaya wa yan uwansa cewar fa ga abin da yake faruwa, sai aka ce ya ci gaba da jan shi Abba Kyari ɗin, ma'ana har ya tabbata an samu hujjoji a kansa. To kaga kenan batun ma maganan wai da kake na cewar a shi na
Su jami'an su ma hukunta su.
Eh, kaga kenan za a cewa babu, ba mu ce babu a cikin wannan ba, amma da wannan maganar da aka cikin rahoton bai nuna jami'an ba kama su da laifi ba.
jami'an na To amma ka san cewa ma duk wannan abubuwan da muke faɗa da abubuwan da ake tunani, akwai 'yan Najeriya da har yanzu suke ganin cewa wannan abin kamar shiryawa aka yi.
Bita da ƙulli ne.
A kamar shirya ta aka yi shi kai.
Eh, shine bita da ƙulli kenan.
Aka yi an shirya ne shi saboda shi Abba Kyarin, saboda ana zargin cewa wato Amerika sun ce a ba da shi.
To bari ban dai katse ka ba akan wannan batun magana na Abba Kyari ɗin, amma dai ina ganin idan misali yanzu duka dai ka tunda ka ce magana yana wajen kotu da ta tabbatar da cewa Abba Kyari ya yi laifi ko bai yi laifi ba. Fatan mu kuma shine Ubangijin Allah ya sa a yi adalci ma dukkanin bangarori. Idan an kama shi da laifi, a hukunta shi daidai da doka abin da tanadar, tare da fatan kuma su jami'an NDLEA za su ci gaba da bankaɗo irin waɗannan ababe. Idan suka ci gaba da tone-tone, za su gane cewar su waye suke da hannu a cikin wato badakalar shigo da muggan miyagun ƙwayoyi tare da hodar iblis zuwa wato ƙasa Najeriya. Ba ga wannan labari, bari mu dubi wani labari na abin da ya shafi wato shigowa da man Najeriya da karancinsa da kuma shigowa da gurɓataccensa da dai ha yanzu wanda aka samu ƙarancin ababen hawa a nan wato a nan babban birnin tarayya. Dama an ce jihohin Abuja da Lagos ne suka fi samun wannan matsalan. To ya kake kallon wannan lamari, wanda kuma gashi har ma shi Mele Kyari ya fito yana bada haƙuri na cewar ba su san cewar hakan zai faru dangane da shigowar gurɓataccen mai ba?
Wato a nan Najeriya za mu iya cewa idan abu ya faru, za ka ga an fito ana ta faman kumban baki akan abin, kamar za a ɗauki mataki, sai ga an kasa ɗauka matakin da ya kamata a ɗauka, wanda hakan shi ke sa ake ƙara maimaita matsalolin. Misali, shigo da man fetur nan da aka yi cewa gurɓataccen man fetur, wai ina hukumomi waɗanda suke tabbatar da ingancin man kafin a sayarwa da masu amfani da shi? Menene amfanin su? Akwai hukuma da aka ɗauka musamman, aikinta kenan ta tabbatar da ingancin man kafin 'yan kasuwa su shigo da shi.
Ya kamata a bincika menene yasa an ba su cin hanci ne ko me aka ba su suka ƙyale abin ya shigo, ko ba su aikin su ne.
To.
Tashin ɗaya kenan. Na biyu kuma maganan wato ƙarancin man fetur, wanda a yanzu ya zama kamar wanda duk Najeriya ba inda ba a fuskantar wannan matsala, wanda hakan ta sa aka samu ƙarancin ababen hawa, musamman a nan babban birnin tarayya Abuja. Za ka ga cewa ɗalibai, 'yan makaranta, ma'aikata, kowa yana ta faman ganin ya za a yi ne ya je wajen aiki. Abin sai ya baka tausayi. Bayanai nuna cewa a nan babban birnin tarayya Abuja akwai waɗanda suke kwana a tasha.
Subhana.
Ba samu motar za su je gida ba.
To.
Da bayan tsada da yi, motan ma babu. Saboda idan dole masu taxi nan da suke abin nan ba za su iya siyan mai a wajen Ana bayanan cewa ana sayar da lita 10 6,000 zuwa 6,500.
hannun 'yan bumburutu ba.
Kaga kowane lita ɗaya ya kasance 600 kenan, wanda gwamnati ta ayyana a sayar da shi 160.
Na'am.
Kamata ya yi ba wai kawai Mele Kyari ya fito ya ce wai za su ɗau mataki, ya kamata a gani a ƙasa ne.
Na'am.
Ana biki a gidan suka ce a gani a ƙasa kawai, a ɗau matakin da ya kamata, ba wai a dinga surutu da 'yan jarida a yaɗa cewa za a yi kaza, za a yi kaza ba. A samar da, a wadatar da man. Duk da na ga cewa ya ce akwai lita kamar kimanin biliyan 1 da za a saka man mutane, to a tabbatar da cewa kuma duk gidajen man suna ba da man. Wasu gidajen man ba wai ba su da man ba ne, suna da man, amma sukan ɓoye su ba 'yan cuwa-cuwa, su ba su cin hanci, su zo suna sayar da mutane tsada.
Suna rufewa ne kawai.
Na'am.
Saboda in ba da haka ba, ya zai 'yan cuwa-cuwa ina su dinga samun mai? Duk gidajen man da ka je a nan Abuja za ka ga 'yan cuwa-cuwa da galolinsu da mai din.
'Yan bumburutu.
'Yan bumburutu suna saidawa.
Ana saka musu.
Ana saka musu saboda suna ba da cin hanci a ba su da wannan abubuwan.
Subhanallah. To sai mu ci Allah ya sauke, Allah kuma ya kawo mana ƙarshen wannan lamari.
To amin sun
Bari mu dubi abin shafi wato yajin aikin malaman jami'o'i, ƙungiyar malaman jami'o'i ta ASUU, da kuma irin bayanan da suka fito ta bangarori guda biyu zuwa uku. Na farko, ita jami'ar, wato ita ƙungiyar malaman ta fito tana maganar cewar ta ayyana, ta saka cewar ta tafi yajin aiki na wata ɗaya, nan ma gargaɗi ne. Idan a wata ɗayan nan yayi, idan kuma suka dawo, to idan suka tafi kuma sai baba ta gani. Wannan yajin aikin kenan. Ka dubi tarihin yajin aikin malaman jami'o'i a cikin shekarar nan kawai, da irin yadda aka yi lokuta mabambanta da yanayi daban-daban, da kuma yadda suka ringa zama ba ɗaya ba biyu ba suna maganan cewa za su tattauna. Yau sun yi, har ma suka ɗage taron nasu, suka koma suka je suka yi ta a jami'ar Lagos, inda a can da suka yi domin akwai barazana da ake musu, inda suka canza ma wajen yin taro din kafin nan suka zartar da wannan hukunci din. Sannan wannan ɓangare kenan. Idan ka dubi ɓangaren shi ministan kwadago, wato Chris Ngige, ya fito yana maganar cewa an biya wato dukkanin bukatu na ita ƙungiyar malamai ta jami'ar ASUU. Sannan kuma idan ka dubi shi minista Adamu Adamu, kamar yadda ya faɗa a labarin da ita Fa'iza ta karanto, za ga yana magana cewa ba su ma san suka tafi wato hutun rabin
ba zato ba tsammani su malaman suka shiga wannan yajin aiki.
Wato idan muka mu koma kai tsaye mu kan maganar minista da ya ce ba tsammani ba zato suka tafi.
Ma'ana gwamnati ba sani ba.
Suna kan tattaunawa ne, gwamnati bata sani ba, suna kan tattaunawa ne a samu maslaha, kawai sai suka ji kwatsam sun faɗa yajin aiki, su ba su sani ba.
To amma minista, a matsayinka na malami ko kuma dattijo da mutane suke gani, bai kamata a ce mutane irin su masu daraja suna fitowa suna irin wannan maganganu ba, saboda haka yana dan taba daraja da kiman mutum. Kamar yadda duk da dai waɗansu suna ganin cewa ministan kwadugo shi wannan tun dai wato tambarin shi ya riga ya fito, saboda yanzu za su yi taro da ƙungiyar ASUU an jima, abin da zai ce ma 'yan jarida daban, ko 'yan jarida ma gaba ɗaya sun riga sun fahimta. Amma kamar irin su minista wanda har yanzu ana ganin su da daraja, ana ganin su a matsayin dattawa, bai kamata suna fitowa suna irin wani ba. Ya kamata su ƙoƙarin sulhuntawa da waɗannan mutane ne. Jami'o'in Najeriya da muke da shi a yanzu, wanda kuma kusan shine abin da ya rage ma talaka yake dan amfana da gwamnati kai tsaye, tunda shi nan ne zai amfana da gwamnati kai tsaye, ya san jami'a ce ta gwamnati, zai samu sauƙin biyan kuɗin jami'a, idan Allah ya bashi sa zai iya kammala karatun shi cikin sauƙi. To yajin aiki shi ke ja baya da abin, shi ke kama abin tasgaro. Kamata ya yi gwamnati ta zauna da wa'annan mutane a yi magana na fahimta, bayan magana ba wai zaman ba kawai, kuma a ɗau matakin da ya dace, ba wai kawai a zauna a yi zaman shan shayi ba. Sun zauna nan su suna gan cewa a matsayin suna masu hankali, ga abin da muka tattauna da ku, amma kuma abin da za ku zo ku gaya manema labarai daban. Irin wannan yana hassala su da membobin malaman jami'o'in. Kuma abin da ya kamata su kansu malaman jami'a ya kamata su kai hankali nesa, ba a samun abubuwan da za kake so 100%. A zauna A yi kashi 50 A samu daidaito.
A samu daidaito.
Ku yi haƙuri da abin da muke da kuma ku yi haƙuri, kowa ya sauko a matsayin shi, sai a daidaita. Idan kaga ana zaman lafiya, dole akwai wanda ake dan dannewa. In dai ko a cikin gida ne ko mata ce yayi, in kaga ana cewa wani sana zama lafiya, to dole akwai wanda ya haƙuri yake da shi ake dan danne shi. Dole a dan kai hankali nesa, a yi haƙuri, a ga cewa an kai ga ɓangaren ilimin nan, an kai shi ga ci ga abin nan. Shine abubuwan da ke kawo ci gaba.
Wannan yajin aikin, ya kake ganin zai yi illa wa menene illansa ga su ɗalibai da ma iyaye da ma ƙasa baki?
Ai illoli babu iyaka. Kaga kwanan nan muka dawo daga matsalan wato corona na COVID-19. Akwai jami'an da session ɗinsu gaba ɗaya mutu. Sun yi asarar wannan session ɗin, ba ma ya samu an yi admission ɗin wa'in sababbin ɗalibai ba. Wanda ya kamata a yayi ba a yayi su ba. Kuma aka zo aka ci ga maganan wannan yajin Wanda wannan gargaɗi suke na wata ɗaya.
Yajin aiki.
Idan ba a daidaita abubuwan ba, sai illa masha Allah, ba a san abin da kuma zai faru ba. Ɗalibi ya kamata ya gama jami'a shekara 4 ko shekara 5, ya je yana yin shekara 6, shekara 7. Irin wannan ya muke gani tunani da abubuwa da damuwa zai su iyayen suna cikin matsala, su kansu malaman suna cikin matsala. Kuma amma fa ka manta fa, a dokar Najeriya fa akwai idan ba aiki ba biya. Wannan dokar yana aiki akan malaman jami'o'i. Idan ba su yi aikin nan ba, gwamnati ba ta biya su albashi ba. To ya za a kai su waɗannan malaman suna fa da iyalai, suna hidindimu. Kun ga tattalin arziki yana ƙara ƙasa.
Yana ƙara ƙasa.
Yana ƙara ƙasa, ana abubuwa na ƙara dagulewa. To dole kawai kamar yadda kake faɗa, sai an kai hankali nesa, an zo an daidaita, an yi abin da ya kamata domin a an samu an haifi ɗa mai ido zan ce.
To me ɗalibi ya kamata ya yi a lokacin da ake wannan yajin aikin?
To ɗalibai, duk da dai mu a nan Najeriya, musamman arewacin Najeriya, tunda mu arewa muke magana, da mutum ya ji shi a yau ya shiga cikin jami'a, sai ya ɗauki wani girman kai ya ɗora ma kansa. Sai ya ɗauka cewa tun da ina jami'a, ina gama digiri zan fito, kila akwai ɗan makocinsu ya gama digiri ya samu aiki a waje mai kyau, shi ma ya tunanin haka. Sai ya ɗauki girman kai ya ɗora ma kansa, babu sana'a.
Baya tunanin sana'a.
Ba sana'a. Karatun ma ba wai karatun ma yake tsakanin shi da Allah ba, saboda karatun ma an ka duba ga karatun takarda ne, har da yi bai abin nan kawai ci jarabawa ya fita. Amma bai san shi a aikata ba, karatun baya shigan shi, baya mishi abin da ya kamata ya yi mishi. To su kama sana'a. Ko da yau ka gama digiri ne, ba dole ne ka samu aiki ba. Su kama sana'a. Yau idan kana da sana'an da za ka yi a matsayinka na ɗalibi, yajin aikin nan ba zai dinga damun ka sosai ba, ba damuwa sosai. Za ka dinga zuwa ka nemi kuɗi. Kaga ai idan hagu ta ƙi, sa koma dama. Kira kenan ga ɗalibai.
To wannan kenan. Kuma daga ƙarshe kana kira ga su malaman jami'o'i?
Eh, su kuma malaman jami'o'i su ma su yi haƙuri, su dai a daidaita da gwamnati, saboda wannan matsalan ba wai ɗaliban zai shafa, har ku zai shafa. Idan aka ce ba biya ba, an saba dan ce fa ne a ce ba a biya ka albashi ba, ai ba abun nan ana biyan ka albashin ma ya karke, balantana ba a biyan ka. Saboda mafi yawan ma'aikatan mun nan, musamman na gwamnati da wanda suke a karɓar albashi duk wata, za ka ce albashin baya isan mutum hidima a wata, saboda matsaloli na yau da kullum da kuma rashin tsare-tsare da mu ba mu dishi.
To da fatan Allah ka daidaito a tsakanin su. Baya ga wannan, mu leka wata abun da yake ta wato yawo a kafofin sada zumunta da kuma wasu jaridu sun rawaito, da kuma musamman ma masu rubutu suna ta rubuce-rubuce dangane da batun farfesaship din da aka bawa shi Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami, da batun cancantansa da ƙungiyar ASUU, domin a wannan ranar ne da suka yi wannan taron, a ranar kuma suka ƙara tabbatar da cewar ba batun maganan farfesaship ba a yi shi bisa ka'ida ba, domin kafin ka zamo Farfesa akwai wasu ka'idodi da matakai da ya kamata ake bi, wanda su kuma suna ganin cewar shi Dr. Isa Ali bai biyo wannan matakan ba, domin a ɗaya daga cikin ka'ida shine sai ka yi shekara 10 kana karantarwa a jami'a, sannan kuma da wallafe wallafe da wayan abubuwan, wanda suna ganin cewar Isa Ali ba shi da wannan. Har ma ita kuma jami'ar da ta ba shi Dr. Isa Ali Pantami wannan Farfesa shi din, har ma ta kai ita ƙungiyar ASUU ɗin, wato ta kai ta kotu, tana ganin cewar ai akwai ababen da ya kamata da dai makamantansu, da kuma irin yadda mutane suke faɗa akan shi Dr. Isa Ali Ibrahim Pantami ɗin da dai makamantansu. Ya kake kallon wannan magana din?
Wato kira ga ko kuma ƙalubale ga su hukuman ƙungiyar ASUU. Su wannan ƙungiya, kar ku sa kanku a cikin siyasa. Idan kuka sa kanku a cikin siyasa, za a samu matsala, domin wannan abin ya koma siyasa kenan. A tarihi ba mu taba ganin ƙungiyar ASUU ta fito ta ce ba ta yadda da farfesan da aka ba wani ba. Ba a taba gani ba a tarihi, duk da yake cewa a wancan lokuta baya mabambanta An ba waɗansu farfesan suna aikin gwamnatin. Akwai waɗanda suke aikin gwamnatin. Ga Farfesa Marigayiya, tsohon shugaban NAFDAC, Dora Akunyili, ita ma tana aikin gwamnati, aka ɗauka farfesan aka bata.
Na'am. Dora Akunyili.
Da irinsu da dama, akwai su da dama waɗanda aka ba su mukamin farfesan suna kuma aikin gwamnatin. Amma batu kamar yadda wato rubuce-rubuce da ake kawo masa zumunta, wani suna nuna cewa, suna ganin cewa ASUU ta sanya kanta a cikin siyasa.
Kana ganin wannan siyasa ne kenan?
Wannan ni zan iya cewa siyasa ce.
To ta ina za a yi siyasan ta, tunda shi dama shi Isa Ali ba dan siyasa ba ne, kawai ɗauko shi aka yi domin ya ba da tashi gudumawa.
Ya ba tashi gudu masu suna ganin cewa tun da gashi ya zama minista, ai idan ka zama minista ka zama ɗan siyasa ai. In ka zama minista ka zama ɗan siyasa a ƙa'ida, tunda ai siyasa ta ɗauko ta baka mukamin.
Na'am, haka kuke.
Ko ka faɗa ko baka faɗa ba, kowa san cewa in dai aka baka aikin siyasa ka zama ɗan siyasa, tunda siyasa ta baka wannan matsayin.
Na'am. Na'am.
Inda ba din siyasa ba za ka yi wannan aiki ba. Kuma ana ba mutum Farfesa, akwai waɗanda ma ba su da, a ƙa'idojin da aka faɗa sai kana da PhD, akwai wanda ba su da PhD an ba su Farfesa a Najeriya, kuma ta tabbata an ba su.
Na'am.
A ƙasashen duniya ma ana ba da. Ya danganta da yanayin hoɓɓasa da yi. Su jami'o'in sun faɗi dalilan da su jami'an da suka bashi sun faɗi dalilan da yasa suka bashi, tunda ko me za a baka sai an faɗi dalilin da yasa ka
Na'am. Haka su ma kuma ASUU din sun faɗi dalilan da ya sa ba su cancanci a bashi wannan.
bashi. Bai cancanci a bashi ba. Sun ce dole sai ka shekara 10 kana karantarwa.
Eh,
To ai a jami'a, to ai ya shekara 10 yana karantarwa a jami'a, tunda ya karanta a Najeriya kuma karantar a abin
a jami'a. To ina kuma maganan wallafe-wallafe, batun da an ce ba shi da wallafe-wallafe nan.
sun ce bashi da wallafe-wallafe, ai akan abin da yasa aka bashi, akan cyber crime aka bashi. Kuma cyber crime abubuwa ne waɗanda ko da baka yi wani wallafa ba, idan kai ba ka ba da kai wani fasaha akan abin, ka cancanta a baka ko da baka rubutu ba.
To ba ka ganin cewa akwai wasu da suka zo su kafin shi wanda suka yi suka fi shi taka rawar gani?
Eh, wannan da dama akwai waɗanda yanzu a jami'o'inmu da muke da su, akwai waɗanda sai ya kamata a ba su professor, amma saboda su kamar yadda kake faɗin ce siyasa, su ba sa siyasan makarantun da suke, su shugabannin inda suke suka hana su.
Na'am.
Akwai su da yawa. Akwai wanda ya shekara nawa a matsayin senior lecturer, ya kamata a ba shi professor, saboda bai da kafa a jami'an da yake an hana shi professor.
Na'am.
Da dama akwai su. To su ASUU suna bibiyan waɗannan abubuwan, waɗanda suka cancanci a ba su ba a ba su ba, suna bibiya.
Kawai kai tunanin a tunanin ka siyasa ne.
Kawai eh, ni a tunanina wannan kai tsaye ya tafi kan siyasa ce kawai. Inda yau Isa Ali Pantami ba siyasa yake yi ba, ba za ka ji wannan matsalan ba.
To lalle fa to.
Kaga jiya, a jiya ma da aka nemi yayi bayani a gidan gwamnati, manema labarai suka yi nemi yayi bayani, ya ce shi bai da wani tsokaci da zai kan wannan maganar, ba maganar da ta shafe shi ba ne ba, ba kuma aikin shi ba ne ba.
Zai sai ba kuma aikin shi ba ne, shi an riga an bashi kawai shi kenan.
Shi aikin shi yawa an riga an bashi, kuma shi aikin da ke gaban shi kan fasahar zamani ita ke gaban shi, ita ce ta shafe shi, ba tsokaci kan wannan lamarin ba.
To wannan dambaran ba. Kuma wai shin ASUU a matsayinsu suna iya ba mutum Farfesa ne da soke Farfesa akan doka? Suna iya?
Ai kaji an ce ƙungiyar malaman jami'o'i.
Malamai suna iya yi a doka, an ba su damar su ba mutum Farfesa ko su soke shi a Farfesa. Ba hukumar UC ne suke da wannan damar ba.
To yanzu wannan dai ba dai mu kake tambaya ba, masu kallo yake tambaya.
Da shi ne ai yau da NUC ne suka ce bai cancanta ba, shine zai zama abin tada hankali. Tunda ba NUC ba, dan ASUU ta ce wannan ta faɗa ra'ayinta ne, kuma ba ta da ikon ta ce ta soke doka, kuma ta bata ba, ta faɗa ra'ayinta, kuma ma zai iya faɗa ra'ayi.
Ba shakka.
Ni ma yanzu zan iya faɗa ra'ayina, duk da cewa in ce ni bai mun ba kuma ya mun, zan iya kiran kaina in ce a ce min wane ko da ban cancanta ba.
Na'am. Na'am. To da haka dai kuma ina ganin wannan labari din za mu karkare shi batun maganan shi Isa Ali. Bari mu dubi wato a gurguje mutanen da aka kashe ɗin nan a wato a jihar Abia. Can inda aka kashe mutane Hausawa tare da kuma dabbobi, wasu kan aka kona su ma suna cikin bacci, wanda ma wani labari kamar yadda na gani a cikin wato rubutun shi Datti a Salafi, kamar yadda ya rawaito daga shafin wato Nasiru Adam El Hikaya, ana ganin ma da yawa wasu ma kamar 'yan Arewa maso gabashin Najeriya ne abin ya fi shafa.
Dabbobi. Eh, wato kashe mutane musamman 'yan arewacin Najeriya waɗanda suke zaune a kudu ba yau aka fara ba. Kuma ina ganin wani abin yana ci gaba ne sakamakon rashin ɗaukan matakai da ba a yi.
Na'am.
Yau da za ka kashe mutum, hukuma ta a yi bincike a kama ka a yi miki hukunci daidai da abin da ka aikata, abin ba zai ci gaba. Al'ummar mu 'yan arewa waɗanda suke zaune a kudancin Najeriya, saboda yawancin su leburori na can.
Na'am.
Za ga mahauta ne, kila masu sana'an, ba wani sana'a ne wanda zai zama cewa sana'a ne wanda yake mai ƙarfi ba, suna sana'a ne da ci da ƙarfinka.
Na'am.
Amma suna fuskantar ƙalubale a can. Banda zalunci, za a ce a je kasuwa, kasuwan dabbobi, a kashe mutane kuma a kashe dabbobinsu. Kuma ka ji kuma bayani ya nuna cewa waɗanda suka yi kisan nan mutane ne waɗanda suka zo 'yan garin, Waɗanda suke matasa mazauna yankin kudu maso gabashin Najeriya suka je tsangwama, ba sa buƙatan, suna nuna cewa su ba sa buƙatan 'yan arewa a yankinsu. Kuma bayan na nuna cewa, kamar yadda waɗansu suke ganin cewa ko mu jima ko mu daɗe, bayan na ganin cewa yanayin wani abubuwan da ake yi za a iya cewa a raba Najeriya, saboda babu ba su zaman salama. Zo mu zauna, zo mu saba. Idan muna zaman salama, in addini na da kai ba ɗaya ba, yaran ba ɗaya ba, na san mutuncin ka, san mutuncin na, shi yake kawo ƙarko. Amma yau kana zo ne kana zulumi, su waɗanda suke waɗannan kashe-kashen ba sa tunanin mutanen da suke zaune a arewa za a iya musu wannan abin. Abin da ya kamata su tunani kenan. Hukumomi ya kamata su dinga ɗaukar matakan da ya dace wajen yin hukunci da makamantansu.
Na'am, lalle. Na to sai mu ce Allah ya sauka, tare da fatan za a bi wato kadun su waɗannan abin da ya faru da kuma zakulo waɗanda suka aikata wannan abin da kuma wato Ina ganin kuma da haka za mu tattare shirin saboda lokaci.
ɗauki matakai.
Gashi wato bayanai ka kwararo bayanai kan kuma gashi lokaci yayi. Ina ganin za mu yi ban kwana a nan, alabashi idan mun samu mun tara da kai a wani lokaci din za mu iya samun wasu abubuwa din insha Allah rabbi.
Ina godiya, Allah saka, Allah ya taimaki wannan gidan TV na Kaftan TV, Allah ya sa a haka, Allah kuma ya inganta, saboda irin waɗannan kafafen yaɗa labarai da su muka rasa a arewa, waɗanda za su dinga wayar da mutanenmu, waɗanda za su dinga nuna mutanenmu ga abubuwan da ke faruwa, ga yadda matakan da ya kamata a ɗauka. Kudancin Najeriya yawanci kafafen yaɗa labarai suka fi mu.
To gaskiya ne, muna godiya. To Faiza, ina ganin za mu tattare namu ina mu.
Haka ne, ba shakka. Masu kallon mu, da fatan kun bibiye mu kuma kun ji yadda wato tattaunawa tamu ta kasance. Sai mu ce ku tare mu gobe da misalin ƙarfe 7 don jin mu ɗauke da wani shirin na Afirka Gari Ya Waye.
To masu kallon mu, duka-duka a nan za mu dasa aya, sai kuma gobe idan mai kowa mai komi ya kai mu. A madadin hukumar gudanarwar gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja, sunana Abdulfatah Sanan, jagoranci shirin tare da abokiyar aiki na
Fa'iza Yakubu Aliyu.
Muke muku fatan lafiya tare da fatan za a wani cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum.